Abubuwan da za mu kawo muku yau su ne shawarma, parfait da kuma smoothie. Waɗannan kuma su ne abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin waɗannan girke-girke. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi shawarma, ana buƙatar pita bread, nama, kabeji, karas, koren tattasai, mayonnaise da kuma ketchup. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi parfait, ana buƙatar cake, whipped cream, madara, Nutella da kuma Oreo biscuit. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi smoothie, ana buƙatar ayaba, tufa, gwanda, madara da kuma sukari. To kin ga ita shawarma dai kusan kowa ya san ana yin ta da nama, mu ma dai yanda masu kallo suke gani gashi za mu yi ta ne da nama na rago. Ana iya amfani da kaza gurin yin ta?
Ana amfani da kaza ma.
Kifi fa?
Shi ma ana yi da shi.
To kin ga akwai irin su ɗanyen kifi, akwai na su gwangwani, duk za a iya amfani da su?
Duk za a iya amfani da su gaba ɗaya. Kawai dai kowanne zai ba da taste daban-daban ne.
Ɗanɗano kenan daban-daban.
Eh.
To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, sannun mu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Yau a tare da ni don gabatar da shirin baƙuwar mu ita ce Malama Hafsat Yusuf, wadda aka fi sani da Fulanis Kitchen. Malama Hafsa, a masu kallon mu sallama.
Masu kallon, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma kamar yadda muka faɗa muku, za mu yi muku shawarma, za mu yi smoothie da kuma parfait. Yanzu dai abin da za mu fara yi ita ce wannan shawarma. Kuma ga abubuwan da duk za mu yi amfani da su, wanda ɗaya daga ciki shine nama. Kuma idan muka duba ga shi nama ta ɓangaren lafiya, yana ɗauke da sinadari da ake kira da glutathione a turance, wanda kuma wannan sinadari na glutathione yana taimakawa wajen rage tsufa, sannan yana ƙara yawan rai, sannan ma kuma yana ƙarfafa garkuwar jiki, har ila yau kuma yana ƙara kuzari. Malama Hafsa, yanzu sai ki matso, me za mu fara haɗawa ita wannan shawarma?
Za mu fara kawo biredin tukunna waje.
Mu fara buɗe shi kenan?
Mm.
Fito da shi za mu yi?
Eh.
To kin ga ina tunanin duk da dai yauwa guda ɗaya za a fito da shi ko biyu?
Muna buƙatar faranti. Akwai wanda aka bari a ciki.
Wato ba a hakan shi ba kenan?
Eh, sai an raba shi guda biyu.
A ɓaren shi kenan kamar yadda na gani haka?
Eh.
Ok. Mu maida wannan ciki kenan.
Da wannan ma.
Wannan sun isa?
Mm.
To. Ko in ce bismillah, ke ki dawo daga nan, ni kika duk abin da kika ce. To yanzu sai me kuma za a yi?
To gashi. Muna buƙatar ketchup ɗinmu.
To ko mu ɗauko kwano wanda za mu zuba a ciki ko a hakan shi kawai za mu zuba?
It's okay a hakan ma. Cokali.
To ko ni ce ban da ƙarfi ne? Yauwa.
Kawai dai kin san sanyi ne.
Gaskiya zai sa ya ɗan yi tauri kuma kin ga gashi ma ya fito.
Mm.
In ci gaba da zuba ko na bar shi haka?
Ya isa ma, barshi haka. To za mu haɗa su gaba ɗaya. Sai a juya. Sai a shafa bread ɗin gaba ɗaya.
Duka biyun ko kuma guda ɗayan kawai?
Guda ɗayan na wannan guda ɗayan kawai na ƙasa. Na sama amin.
Kin san ni fa da in kin bani ban ma san cewa shi wannan biredin shawarman ba buɗa shi ake.
Mm.
Na yi tunanin kawai a kan shi haka za a saka sai a nannaɗa.
A haka? Sai an buɗe shi. Make sure dai ko ina ya samu abun saboda ya laushi.
To dole sai an saka ketchup da mayonnaise ko mutum zai iya amfani da guda ɗaya?
Wasu kin san suna cewa ba sa son ketchup, amma gaskiya dai ta fi daɗi a sa guda biyu.
But amma mutum guda ɗayan yake so sai ya yi amfani da shi.
In baya ci on his own zai iya amfani da guda ɗaya ba.
Amfani.
To, Yanzu za mu kawo carrot ɗinmu sai mu zuba a ciki.
Sannan kabejin mu shi ma. Wato ba ma da wani yawa kenan ake saka su ba.
Ba da yawa ba. Ga green pepper ɗinmu shi ma za mu zuba a ciki.
To in ɗauko miki wani cokalin kenan?
Sai nama a ban spoon.
Kuma a nan ne yadda kika faɗa, in mutum yana so zai iya amfani da kaza ko kifi, duk dai wanda yake buƙata.
Ko kifi, eh. To. Za mu yi folding ɗin shi.
Wato za a nannaɗe shi kenan.
Make sure dai hannun mutum yana da kyau saboda kin ga za a sa a ciki. To, a ba mu plate da za mu ɗora a kai.
Plate za a ɗauko yanzu kenan? Shi kenan ita shawarma an gama ta. To nakan ga za ki ga wata shawarman kamar an saka ta a cikin foil paper haka ko takarda.
Za a ɗan gasa. To ai sai an gama in za a ci. Za a ɗan yanzu za a ɗan saka mana shi a oven ɗan yi preheating ɗinsa kaɗan.
In za a ci ne sai kamar minti nawa?
Kamar minti 2 ma haka ya isa.
Daga gasawan shi kenan an gama shawarma.
Shi kenan an gama shawarma.
Masu kallo fa kuna gani shawarma na ashe ba wani ɗaukan hankali ne da ita ba. Ni na yi tunanin irin wani abu ne na wahala da zai ɗauki lokaci.
Ba wani wahala.
Ga shi a 'yan mintuna kaɗan kaɗan har an yi an gama. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu shirin Akushi da Rufi zai ɗora, inda yanzu kuma abin da za mu yi shine wannan smoothie ɗin. Kuma kamar yadda kuke gani ga dai kayan marmari da duka za mu yi amfani da su, wanda ga su tufa, ga su ayaba, har da ita gwanda. Kuma idan muka yi duba ga ita amfanin gwanda ta ɓangaren lafiya, musamman ga 'yan uwa mata, tana taimakawa wajen rage ciwon mara musamman lokacin da baƙon wata ya zo. Da haka 'yan uwa mata, idan har ana da wannan matsala ko ana fuskanta, to gaskiya ita gwanda tana taimakawa wajen rage raɗaɗin wannan zafi na wannan ciwo. Da haka yanzu Fulani, me za mu zo mu haɗa shi kuma yanzu?
Za mu yayyanka fruits ɗinmu tukunna.
Su ga ayabanmu ga to ita gwanda kenan zan iya zuba miki ta a cikin blender ko?
Eh, na ga ita a yanke take ba?
Za mu iya juya dukanta haka?
Ta isa.
Ta isa iya wannan?
Ta isa haka.
To.
To ga apple ɗin ma sai ki zuba mana.
Dukan shi za mu juye?
Eh, duka za ki juye.
Ta isa kenan haka?
Ta isa.
To yanzu kin ga gashi mun saka gwanda, mun saka tufa, sannan mun saka ayaba, sai kuma me za mu saka a ciki?
To sai madaran mu ta ruwa. Ana buƙatar ta da ɗan yawa.
To kuma na ga madarar gari, ita ma za mu saka ta?
Ita ma za a saka ta.
Da ɗan yawa ita ma za a sa ko kaɗan?
Eh, ita ma da ɗan yawa amma ba sosai ba.
In zuba?
Eh, zuba.
In ƙara?
Ƙara. Ƙara. To ya isa.
To na ga sukari shi ma a gefe.
Sai sugar.
To amma kamar mutum baya son zaƙi da yawa zai iya ƙyale sukarin ba sai ya saka shi ba?
Zai iya ƙyale shi amma dai ya kamata a ɗan sa kaɗan saboda fito da taste ɗin gaba ɗaya.
To in ƙara kenan shi ma?
Ƙara. To it's okay, ya isa.
To amma markaɗen irin za mu yi shi ne yayi laushi?
Yayi laushi sosai, yayi smooth.
Sosai sosai kenan ake buƙatar sa.
Amma za ki ga wasu kamar ba sa son sukari. Mutum zai iya saka zuma a cikin irin wannan smoothie ɗin?
Zai iya zubawa, ai duk zaƙi ne.
Yanzu laushin shi haka yayi?
Ya isa.
Ya isa, shi kenan, shi ma wannan smoothie ɗin mun gama shi.
Shikenan an gama, sai a sa a fridge kawai.
To, Hafsa, ni ina tunanin yau ke kamar naki dabaru dabarun ma na ga komai kusan mai sauƙi ne. Ba ɗaukar lokaci, nan da nan za a yi a gama.
Eh mana. Eh, to ai kin ga wani lokaci mutum yana son yin abu kuma sai an yi kaza, amma very simple way kuma abu sai a yi shi.
Gaskiya. Tabbas, kuma ka same shi ya gamsar da kai yadda ya kamata.
Yayi daɗi. Mm.
Haka ne, masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu shirin Akushi da Rufi zai ɗora, inda yanzu kuma abin da za mu yi shine wannan parfait ɗin, kuma su ma ga abubuwan da za mu yi amfani da su, wanda ɗaya daga ciki shine akwai Nutella, wanda ita Nutella ɗin idan muka yi duba ga amfani ta ɓangaren lafiya, tana ɗauke da sinadari na iron, wanda kuma shi iron ɗin yana taimakawa wajen samar da ƙwayoyin jini, har ila yau kuma yana taimakawa wurin ƙara garkuwar jiki. Don haka yanzu Fulani's Kitchen, yanzu shi kuma ya za mu haɗa shi wannan parfait ɗin?
Muna buƙatar whipped cream ɗinmu.
Na gari kenan.
Gashi na gari. To, za mu zuba shi. Then muna buƙatar ruwan sanyi.
Ruwan sanyi sosai mai sanyi ko kuma kawai
Ba lallai sai mai sanyi ba sosai, ko ma ya dai.
za mu iya amfani da shi ko?
Mm.
In ƙaro haka ko ya isa?
Ya isa ma haka ruwan. Za mu zuba a ciki.
Shi wannan biskit ɗin a gudan gudan shi za mu sa ko sai mun farfasa shi?
Ɗan farfasa mana wani kaɗan.
Kar ya laushi kenan da yawa.
Eh, kar yayi laushi.
Shi wannan kamar haka yayi?
Ɗan ƙara kaɗan. To ya isa. To sai kofi.
To nakan ga za ki ga akwai wani whipped cream ɗin da yake yana zuwa mai ruwa ne. Za a iya amfani da shi ko kuma dole sai dai kamar wannan?
Shi ma za a iya amfani da shi.
Amma kamar wannan ɗin ya fi kenan?
Kawai dai kowa da yanda yake son amfani.
A to ai kin ga na ga ku masu duk wanda ya samu?
Duk wanda ya samu za a iya amfani da shi.
To ai kin ga na ga ku masu harkar abinci, musamman masu kallon mu, in har kuna bibiyar shirye-shiryen mu za ku ga cewa kusan duk wanda muka yi girki da ita ko muka yi da shi, in dai za a yi amfani da wannan whipped cream ɗin, to na ga cewa sun fi son na gari. So kun ga ba laifi ba ne ba dan na tambaya irin na garin ne ko kuma na ruwan ne yafi. Amma dai tunda na ga sun fi son na garin, it means ya ɗan fi ba da abin da ake buƙata.
Kawai dai ya fi daɗin sha'ani.
Ko in matsan miki da waɗannan ko tunda mun gama da su.
Mm. Kin ga saboda ruwan mu bai yi sanyi sosai ba, whip ɗin bai ɗan kama jikin shi ba, amma da an saka shi a fridge zai kama jikin shi sosai.
To shi za a fara saka kenan a ciki?
Shi za a fara sakawa a ciki. To sai cake.
Wanda kuma inda masu kallo kuke gani, wannan plain cake ne kawai sai aka marmasa shi.
Mm.
To gashi.
Mm. Sai madaran mu ta gari.
Ita ma za mu zuba ta a ciki.
Ita kuma kaɗan ma ake buƙata. To sai madaran mu ta ruwa.
To lallai fa.
To sai chocolate ɗin mu.
Ƙara sa whipped cream ɗin.
To ani ga biskit da kika sani abin nan, ko kin manta da shi ne?
Kar ki damu, za a zuba.
Kina sane da shi kenan shi ma.
Ina sane da shi. To ba mu cake ɗin.
Shi ma sai a zo a zuba shi a ciki ko? Da yawa?
Mm.
In ƙara?
Ƙara. To kawo biscuit ɗin.
Yauwa, to kin ga an zo gurin ai.
Shi ma saka mana shi.
Da shi zan cika kenan?
Mm, ba sai kin ma cika ba, it's okay.
Hakan yayi?
Mm. No chocolate. Kawai dai wannan a ɗan yi decoration da shi.
Kin ga ya ba da wani kala biyu, ga fari ga kuma wanda yake mai duhu.
Mm. Sai biscuits ɗinmu. Ga strawberry.
Ga kuma strawberry.
A saka dai a ɗan yi decoration da shi. So daga nan mun gama parfait ɗinmu.
Gaskiya masu kallo fa, kamar yadda gashi kuke gani, tabbas an gama perfect. Kin ga yadda nake gani kamar ma ba zan iya jira a ce za a je teburin ɗanɗano ba. Masu kallo dai kun ga yadda shi perfect ɗin ya kasance. Da haka nake cewa ma da ku a teburin ɗanɗano don mu gaya muku yadda girke-girken yau suka kasance. Masu kallo dai ina tunanin daga ganin wannan fara'ar tawa ma kun san an zo gurin, wato teburin ɗanɗanawa kenan. Kuma idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24 tare da ni Fatima Rabi'u Gwadabe, inda kuma bakon mu ta yau ita ce Hafsat Yusuf, wato Fulanis Kitchen, inda tare da ita muka yi muku shawarma, muka yi perfect, sannan kuma muka yi smoothie wanda muka saka kayan marmari. Masha Allah dai abun. Yanzu Hafsa, kin gani yanzu wannan shawarman in na ce zan ɗanɗana ta, girmanta kin ga ba zan yi ta zan cinye duka ba.
Mm.
Da haka masu kallo zan ajiye ta ne daga gefe. Shi kuma perfect ɗin nan yanda nake kallon shi yayi matuƙar kyau sosai.
Mm. Ba kya so ki taɓa?
Ba na so in taɓa, da ma irin a bar shi a haka ya ta zama a hakan shi kawai, irin ba zai lalace ba. Amma dai kin ga kar masu kallo su ce na mata ita ma rowa. Ke gashi ke ma ki ɗanɗana smoothie ɗin, ni ma zan ɗanɗana wannan.
To.
Kin san sai na ji kamar irin lokacin azumi muke. Kin san lokacin azumi ne idan ka ci abu, idan aka yi azumi kana Allah Allah a sha ruwa, in ka sha wato wani irin yanda zaka ji daɗin shi.
To ko za ki zarce da azumin ne?
Gaskiya masu kalla ina tunanin haka za a yi, ko kuma irin na bari sai ranar wata Alhamis ɗin. Tunda kin ga already wannan yanzu ai an riga an sha ruwa.
Mm.
To Malama Hafsat, a yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Idan muka ga ciki sake sake dawowa?
Zan dawo amma da sharaɗi next time ba ke za ki ɗanɗana ba, don over ɗanɗana kike.
Masu kallo kun ji, to ai kun ga ku duba ni na ɗanɗana na gaya muku yanda ke da a ce na ce ta faɗa ita da kanta cewa za ta yi ko ya yi daɗi ko bai daɗi ba. Kuma dai gaskiya ma ƙarin daɗin wannan girke-girken saboda na taya ta ne, da ita kaɗai ta yi da na san an abin nan. A madadin babbar baƙuwar tamu ta wannan lokaci Hafsat Yusuf wato Fulanis Kitchen, da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, wanda suka ɗaukan mana hoto Ahmad Mustapha Gulu, Musa Hamisu Jos da kuma Musin ‘yan Bako, da wanda kuma ya ɗaukan mana sauti Muhammad Sani Gwarzo, wanda kullum daman shi yana cikin yana daga bayan fage, za ku ga cewa ya ɗan ƙara ƙiba yanzu. Da ma kuma wanda yake tace hoton Abubakar Habib Ibrahim, da wanda suka taimaka dai shirin ya zo gare ku. Ni da na shirya na gabatar Fatima Rabi'u Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin danganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta cewa idan kuna so ku sake kallon wannan shiri da ma wanda suka wuce a shirye-shiryen baya, za ku iya kallo a shafinmu na YouTube na Arewa 24 Channel. Kuma idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma ku turo mana irin girke-girken da kuka yi, za ku iya neman mu a shafukanmu na Facebook da kuma na Instagram na Arewa 24 Channel da kuma Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya. Ma'assalam.